بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na arba'un hadisi wanda muke gabatarwa a irin wannan rana ta Alhamis a wannan masallacin kuɗaɓar Rubani da ke garin Rimin Kebe. To, cikin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hali ci gaba da yiwuwar haka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da za mu karanta ya zama to daidai, kuma ya sa mu dace cikin dukkanin ayyukanmu, ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta da wanda za mu saurara. الحديث الثالث والعشرون، hadisi na 23, عن أبي مالك الأشعري, an karɓo daga baban Malik a wanda yake ɗan ƙabilan Ash'ariyawa, Abu Ayyub al-Ansari. Kamar yadda muka sani, yana daga cikin ƙabilan al-Ash'ariyawa. Ya ce to shi wannan hadisin an karɓe daga wurin Abi Maliki, shine Al-Haris bin Asim, Haris ɗan Asim. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: At-tuhuru shatrul iman, tsarki yankin imani ne. A addinin Musulunci addini ne wanda ya zo da tsafta, wanda daga sanda mutum ya karɓe shi to zai so ɗora shi akan tsari na tsafta. Idan mutum ya musulunta, za a ce zai wankan shiga musulunci. Wannan shine mataki na farko. Sannan mataki na biyu, mafi yawan ayyuka da za a yi shi a addinin Musulunci, za a ga yana farawa ne da tsarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin wani hadisi: Isbagul wudu'i min al-iman, riɓanya alwala yana daga cikin imani. Idan mutum zai yi sallah, an shar'anta masa yayi alwala kafin ya je yayi wannan sallah. Kuma abinda malamai masana suka yi magana, suka ce akan lamarin yin tsarki a addini ya ƙunshi abubuwa da dama, amma mafi mahimmanci abinda tsarki yake ɗauke da shi, yana ɗauke da kula da lafiyar ɗan adam, musamman addinin Musulunci. Za ka ga kamar da aka gaya mana a baya, ruwan da za ka yi amfani da shi wurin yin ibada ba a yarda da kowane irin ruwa ba, sai da aka tankaɗe, aka rere, aka zaɓi guda ɗaya. Shari'a ta ce mana nau'in ruwa guda uku ne, kamar yadda muka karanta a baya. Akwai alma'u tahir, akwai alma'u tahir mutahhir, akwai alma'u najas. Alma'u tahir shine ruwan da yake mai tsarki a kansa, wanda zaka iya ɗiba ka sha, zaka iya ɗiba ka yi wankan ka na badangarci don jin sanyi, zaka iya ɗiba ka yi wasu harkokinka, wankin kayanka wanda suke ba masu najasa ba. Wannan sunan shi alma'u tahir. Za a iya yin girki da shi, amma ba zai yi amfani a gurin ibada ba bisa wasu dalilai a kansa da suka faru. Imma ya kasance ruwan nan wani abu ya shige shi wanda ɗan adam yake al'adance yake mu'amala da shi, shine kamar gari, ko ya zamanto mai ya shiga, ko turare ya shiga cikinsa, ko kuma wani abu wanda al'adar ɗan adam tana amfani da shi kuma zai iya faɗawa ruwan. Wannan ruwan sunan shi mai tsarki a al'adance, amma ba mai tsarki ba ne a cikin addini, a addinance ɓangaren yin ibada. Sannan ruwa na biyu shine alma'u tahirul mutahhir, ruwa wanda yake mai tsarki mai tsarkakewa. Shine shi kuma sai aka ajiye mana sifofinsa guda uku.
Wanda su ne za mu fara kulawa da su. Wannan kulawa da su za ka ga don kiyaye ruwan. To addini a alwala sai ya ɗora mu a kan layin kiyaye ruwan don gudun kada ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala da ruwa mai najasa. Na farko za ka kalli ruwan. Akwai abin da baki ba iya tantance shi, hannu ba iya tantance shi, ido shi zai gaya maka shi. Kana kallo sai ka ga ruwan nan wani abu ya zuba, to ido sai maka hukunci, sai ce wannan ruwan ba za a yi ibada da shi. To sannan kuma akwai abin da shi kuma in ya shiga ruwa, ido ba zai iya gaya maka nau'in abin ba, zai gane shi, sai dai hannu kana sakawa to zai gaya maka nau'in abu kaza ne a wannan ruwan. Wani kuma a'a, ido da hannu ba za su iya tantance maka ruwan nan ga wani abu ya fara a cikinsa ba. To sai aka ce to ka yi shaƙa ruwa, ma'ana ka san ka shaƙa ruwa ka face hancinka, sai ya gaya maka kai wannan ruwan fitarari ya shiga, sai a ajiye shi, ba zai ibada. Wani kuma a'a, wayannan ba za su gaya maka ba, sai aka ce to ka yi kuskuren baki. Duk wannan wasu matakai ne waɗanda ake bi don gudun kada ka yi amfani da ruwan da ba shi shari'a ta ce a yi amfani da shi ba. Kuma su ne matakan da za ka bi don ka zamanto ka tsarkake gaɓoɓin da shari'a ta ce a tsarkake su. Sannan waɗannan gaɓoɓi da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana a tsarkake su, su ne guda ko kuma gurare waɗanda suke guda huɗu ko biyar: ƙafafuwa, hannu, sannan gurin tsugunan mutum, sannan sai fuskan shi. Wayannan gurabu za ga abubuwa ne wanda suke masu muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, musamman wayanda suke na zahiri. Ɗan adam da zai yi wanka ya fito, idan zai saka kaya nau'i masu nau'in kayan kwalliya a jikin kayan sun kai nau'i 1000, idan ya saka a jikin shi, yana zuwa abin da zai fara duba a jikin madubi fuskarsa. Idan fuskar ta yi kyau, to kayan ba su hau. Idan kuma fuskar ta nuna masa alamun ba ta haɗu ba, sai ka ga yana ƙoƙarin canzawa kayan nan nasa yanayin zubi. To Allah subhanahu wata'ala sai shar'anta mana a gurin yin wannan tsarkin ko kuma gurin yin alwala, to ka wanke fuskarka. Sannan wankin ba guda ɗaya za ka yi, wanki guda uku za ka yi: na ɗaya za ka yi, na biyu za ka yi, na uku. To sannan dan shari'a ta kwaɗaitar da mu, sai aka nuna mana a gurin wannan wankin fuskar, ka yi ƙoƙari ka dinga ɗebo ruwa ka zuba a fuskarka ka wanke, ɗebowa uku, wankewa uku. Don a kwaɗaitar da mu kuma da mai da hankali akan haka, aka ce duk guda ɗaya kai kana da lada 10. Shine malamai za ka ce maka sitta min sittin, shine ka za ka ɗebo ruwa shida cikin shida. Za ka ɗebo ruwa sau ɗaya, sai ka wanke fuskarka sau ɗaya. Ɗebo ruwanka da wanke fuskarka kowanne sashensa ɗaya ɗaya ne. Sannan kai ɗebowa uku, ka wanke uku, kaga ka haɗa shida. To goma goma sau shida, wannan shi zai baka lissafin abin da ka samu. To sai ka zo ka dawo ɓangaren abin da ya shafi hannunka, sai ka dawo ɓangaren abin da ya shafi ɗaya hannunka, haka za ka dinga bi ko ina, za ka ga babu asara a ciki. Sannan kuma a tsarkin da Allah subhanahu wata'ala yake mana magana bayan wannan tsarki na zahiri, sannan kuma akwai tsarki na baɗini, shine tsarki na zuciya. Can da Allah yake cewa thiyabaka fatahhir, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tufafinka ka tsarkake shi. To abin da ake nufi da thiyabu a nan, abin da ake nufi da shi shine alqalbu, zuciya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dama zuciyarsa tsarkakakkiya ce ga gumaka, babu ko kankani, babu rabanta a ciki. Abin da ake magana al-muradu bihi rasul, al-mutakallimu ar-rasul, wal muradu bihi ummatuhu. Abin wanda ake yi magana manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma waɗanda ake nufi al'ummarsa ce. An gane? Zuciyarka ka tsarkake ta gabarin wani Allah subhanahu wata'ala. To yasa annabi ke gaya mana at-tuhuru shatrul iman, tsarki yankin imani ne. Sannan kuma idan mutum ya zo yi mu'amala da iyali, to shi ma ka ce yi wanka. Haka kuma idan mutum zai shiga garin Maka, nan ma aka ce yi wanka. Idan ya je ya dawo daga aikin Maka, ko kuma idan mutum zai yau su za a kai shi kuma makabarta, aka ce a masa wanka. To za ga komai, za ka gane addinin musulunci tsafta ne.
Yasa wani hadisin Annabi ke ce mana: la yadkhulul jannata illa nazif. Babu wanda zai shiga aljanna sai wanda yake mai tsarki, tsaftatacce. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillah tana cika mizanin Allah subhanahu wataala. Wannan ma'aunin da Allah subhanahu wataala, hadisi ya gaya mana a cewar da zaka ɗauko sammai da ƙasai ka dunkule ta, ka ɗora ta a mizani, ka kafin tafin hannu na mizanin Allah guda ɗaya, to ka ɗauko kalman alhamdulillahi, to ita ce tarin jaye sammai da ƙasa. Wannan yake nuna maka wannan ma'aunin da Allah subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin dukkanin hankalin mai hankali ya gani. Abin da za a ɗauko sammar da ƙasa duka a dunkule, za ta zauna tafin hannu ɗaya, a ɗauko ɗaya tafin shi ma, to za ka ga kenan girman yadda ɗan adam zai fahimta shine ya gane cewar abin ba zai iya gano iya faɗin wannan kafaɗin mizanin Allah subhanahu wataala. To idan ka ce alhamdulillah, kalma ɗaya ta in ka faɗa, to tana cika girman wannan mizanin na Allah subhanahu wataala. Sannan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani. Faɗin subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, da kuma godiya ta tabbata ga Allah, su biyun nan su sukan cika, au tamla'u ma bainas sama'i wal ardi, ko kuma suna cika abin da ke cikin sammai da ƙasai, tsakanin sammai da ƙasai, ma'ana girman ladansu. Kana furtawa, to sukan yawansu yana cika tsakanin tun daga wannan ƙasar da muke har zuwa saman bakwai. Iya su su kaɗai girman ladansu. A wasalatu nuru, ita sallah haske ce wacce take haskaka zuciyar bawa. An ce sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duk sanda wani abu ya bujuro masa zai yi shi, abin da yake tare wannan abin da shi sallah ce. Yasa wani hadisi yake cewa waju'ilat liya qurratu aini, a waju'ilat liya qurratu aini fi salati, au kama qala alaihi salatu wasallam. Yace an sanya sanyin zuciyata a cikin sallah ne. Daga nasan da ya ce Allahu akbar a sallah, to nutsuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa da Allah yakan ƙara nutsewa cikinsa. Sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shine wanda ake so shi ma mutum ya koya, ya samu wannan hasken na sallah subhanahu sallah da ake samu, wanda kamar yadda za mu zo makaranta a cikin littafin Akhdari nan gaba zai gaya mana ita sallah wani haske ne da yake haskaka zukatan mu'mini. Shi kuma matakinsa shine daga sanda mutum ya ce Allahu akbar, ya kalli ma'anar tafin hannunsa, yana nuna masa tafin hannunsa babu wani abu na duniya da za a bashi ya zauna. Idan ɗan adam yana neman abu na duniya sai ya buɗe hannunsa haka sai a bashi ya riƙe, amma in ya daga hannunsa haka babu wani abu na duniya da za a ɗora masa a tafin hannu ya riƙe. To yana cewa Allahu akbar, ya watsar da dukkan komai, ya watsar da komai nasa na duniya, to ya kuma tinkari zatin Allah subhanahu wata'ala, shine al-akbar, mafi girma. Sai kuma ya dinga jiwa ruhinsa, zuciyarsa, yanzu ya tinkari ganawa da mafi soyuwa a wurinsa, kuma ya tinkari ganawa da wanda ya yi shi ba tare da ya nemi dalilin yinsa ba, sannan ya tinkari ganawa da wanda yake mafi jin kai da tausayi a gare shi fiye da yadda shi yake jin kansa kansa kansa. Sannan kuma ya sani ya tinkari wanda yake da abubuwan bayarwa kuma bai da buƙatar komai a gurin halitta. To ya ji wa zuciyarsa wannan, sannan sai ya soma karanta alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ji ruhinsa ko zuciyarsa tana gaya masa so sun fara fira da Allah subhanahu wataala, kamar yadda ya inganta cikin hadisi. Idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai ce da shi hamidani abdi. To idan shi bawa ba zai ji maganan Allah ba, to sai ya ji ruhinsa ina cewa alhamdulillahi, to Allah ya ce da ni hamidani abdi. To yana jin wannan, to ɗanɗanon ganawa da Allah zai so masa sauka a cikin kalbuɗinsa. To daidai wani lokacin zai so mantawa da dukkan ka'inat, zai koma yana jin yana ganawa da khaliqul ka'inat, shine mahalicin dukkan kasantattu. To shine kamar yadda wani mawaƙi yake cewa fafi fu'adi muhibbi narul hawa.
A harru nar jahimi abraduha, yake cewa a cikin zuciyar masoyi akwai wata iriyar wutar soyayya mafi zafi a wutar jahima, to ita ce mafi sanyi a cikin wutar zuciyar masoyi. An gane abin da yake nufi? A cikin zuciyar masoyi akwai wata iriyar wuta da take kunnuwa, take ƙona shi. Wannan wutar zafinta da za ka ƙaddara shi da wutar jahima, jahim da Allah yake gaya mana, to wacce tafi zafi a wutar jahim, to ita ce mafi sanyi a cikin wutar zuciyar masoyin, wancan masoyi ita ce mafi sanyi. A nan tafiya ce ta wanda suka nutse cikin soyayya Allah subhanahu wa ta'ala. Don shi wanda kake so, da za ka kaddara nau'in ji na ɗan adam a jikinsa da yadda yake tinkarar abubuwa na rayuwa, za a ga akwai wasu abubuwa da suke cire masa jin filin na jikinsa zuwa wani lokaci. Daga cikin misali tsoro. Tsoro yana cire ɗan adam daga firgici, ko firgici yana cire ɗan adam daga jin nau'in ɗanɗanon jikinsa, har sai idan tsoron ya kawo, sannan sai ya dawo masa da ɗanɗanon jiki, sai ya gane ina jin ciwo. Yanzu misali, da za a iya biyo mutane ta kura ta taso mutane da gudu, ko kuma a ɗaga wani abu wanda zai firgitar da mutane, tsoro yana yin rinjaye akan hankalin mutum. Za ka ga mutum ya aikata wani abu wanda ya fi ƙarfin hankali, ɗan ƙanƙanin lokaci zai aikata shi, wanda da za ka zo ka ce da shi bayan ya nutsu, ka ce da shi ya maimaita, ba zai iya ba. Menene ya sa shi wannan abun? Ƙarfin rinjayen tsoro ya fi ƙarfin hayawiyyansa a wannan lokacin. To idan har tsoro zai iya sawa ɗan adam ya fada cikin irin wannan, to ita kuma mahallin soyayya ya fi ƙarfin wannan. Akwai wanda ake ba da misali da su wannan ɗan adam yake iya ganewa ɓangaren masoya, shine Majnun Laila, wanda su ƙabilarsu, ya kamata lalle a nemi littafin bawan Allah da aka karanta. Ƙabilarsu tana da ban mamaki. Larabawa ne su, idan saurayi da budurwa suka haɗu suna fira, sukan mutu a tsaye saboda tsabar shauƙin soyayya junansu, sukan mutu wallahi, sai dai a ɗauke su a kai su kabari da sun mutu. Sannan kuma shi ya ba da misali, ya ba da samfur wannan Majnun Laila. Akwai sanda zai tafi ƙauye, ko in ce ya dawo daga ƙauye, tafiyar za ta kai nisan daga nan Kano zuwa Abuja misali. Yana ta tafiya a dokar daji, ya biyo ta wani gari, kawai sai aka ga ya kwantar da taguwar da yake kai, ya ɗauko mashi ya soke ta, ya yanka ta. Yana yankawa sai aka ga ya kira wani kare, yana yankan nama yana jefa masa yana ci. Sai sun mutane suka yi mamaki, a wannan bawan Allah lafiya? Alamu ya nuna mai nisan matafiyi ne, tafiyarsa ta raguwa mai nisan gaske, amma kuma gashi ya soke dabbarsa kamar an ce motarsa da yake hawa. Sai suka tambaye shi, bawan Allah, ya haka ka yanka wannan dabbar da kake kai kuma ka ba kare yake ci? Sai ce, eh, ai wannan karan da nake gani irin karen unguwar su Laila ne, kuma na ga alamu yunwa yake ji, sai na soke taguwa ta na baki cin namanta. Me ya saka? Tsananin nutsewa a cikin wacce yake so ne ya aikata wancan aikin, ba zai ga wahalar nisan tafiya ba in dai har zai zama to ya faranta wa masoyinsa. To don haka idan ka ce Allahu akbar, duk irin ƙaunarka da duniya watsar da ita, ka manta da ita, ɗanɗananka da Allah i budurro wa zuciyarka. Idan ka so mutum irin wannan nau'in, ni sai ka fi ni iya bayani ko kuma magana ma akan wannan ɗanɗanon Allah subhanahu wa ta'ala. To haka, to wannan hasken na sallah sai su dukan zuciyar mutum, sai kaga duk abin da zai sallah zai dinga yi, komai sallah zai dinga yi sosai. Wa sadaqatu burhan. Sannan kuma nan diyarin da aka faɗa akwai bambanci tsakanin, ko da yake zai gaya mana wa sadaqatu burhan, ita kuma yin sadaka hujja ce wacce za ta kare bawa Daga shiga fushin Allah ran gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cikin wani hadisi, yana cewa Allah yana sa hijabi tsakaninsa da wani bawa ran gobe kiyama, sai ce da shi, bawa na wani, lokaci kaza na yi rashin lafiya, baka je ka duba ni. Bawan ya ce da shi, Ubangiji, ta ya zan je in duba ka, kana halin ubangijin talikai? Sai ce da shi, to ai lokaci kaza wani bawa na ya yi rashin lafiya, baka je ka duba shi. Da ka je ka duba shi, to da ka same ni a yanzu, da ka same ni a gurinsa. To daga cikin zai ce, bawa na wane, lokaci kaza na buƙaci ka bani abincin ci, ka hana ni. Sai bawan ya ce, Ubangiji, ta zan ciyar da kai bayan kai ne wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai baki da? Sai ce, lokaci kaza bawa na wane ya nemi a bashi abinci, da ka bashi sai ka samu. To idan ka ɗauka hujja a nan gurin, kana ɗauka kana bai, so zai sa hijabin, sai ce, wani, na gode da irin karamcin da kamun, na kwanta shi lafiya, ka zo ka duba ni. Lokaci kaza na buƙaci ka ba da abinci, ka bani na ci. Duk wannan hujjoji ne da annabi yake fito mana da shi don mu dinga kyautata mu'amalar mu da bayin Allah subhanahu wataala. Kuma ko da bawa ya maka laifi, yafe masa, ka yafe masa, saboda shi dan adam ne, ai dan al-insan ke zai iya aikata, shi ajizi ne, zai iya yin daidai, zai iya rashin daidai, ka yafe ba. An gane? Sannan sai ce wa sabru diya'u, haƙuri shi kuma haske ne. Akwai bambanci tsakanin haske nuru da haske ɗau'u. Haske nuru, haske mai kyalli shine nuru, kamar hasken rana, haske ne nuru nata. Shi kuma ɗau'u haske ne mai duhu, kamar hasken wata. Za ka iya ɗaga kai ka kalli wata iya kallon ka ƙare mai kallo, kuma ka sauke idan ka ci gaba da tafiya ba tare da ya cutar da kai ba, amma baka saka yi wa rana irin wannan kallon ba. To abin da yake nuna mana, shi haƙuri haske ne wanda yake ɗauke da duhu, haske mai duhu. Wannan duhun nasa yana nuna maka haƙuri wani abu ne mai matuƙar nauyi a zuciya, wanda sai mutum ya matuƙar danna zuciyarsa sai kuma iya yin haƙuri akan abin da aka masa. An gane? Sannan sai ce mana wal qur'anu hujjatul laka aw hujjatun alayk. Yace alqur'ani hujja ne naka wanda zaka riƙe shi ya wuce maka gaba zuwa gidan aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zai mana haka. Hujja ne naka wanda zaka riƙe, hujjatul laka, ma'ana shi hujja ce mallakinka, wanda ka zo nan ka karanta shi, ka yi aiki da shi. Yanzu muna ta faman karatun alkur'ani iri iri, kirawoyi duk babu wanda ba iya ba, har musabaka ana yi, amma ba yi musabakar bin Allah cikin alkur'ani, ko ana yi musabakar yi wa Allah biyayya fiye da kawai ta karanta alkur'ani? To da akwai raguwa. Idan an karanta harufan, to a yi ƙoƙari a ɗauko harufan a mai da su cikin zuciya, a mai da su cikin aiki, a tanzil ɗin ma'anonin alkur'ani a cikin ayyuka. Inda ya ce a yi kaza ka aikata, inda ya ce a yi kaza ka aikata, inda ya ce a bar kaza ka nisance shi. Maza da mata a dinga yin haka. Wallahi duniyan nan sai mun juya ta kankanin lokaci mako. Wani bawan Allah yana magana yake cewa da za ka samu mutumin da ya haddace daga kan alamta da kaifa zuwa nasi, kuma wanda ya haddace iya nan gurin, duk wani abu da alkur'ani yake ɗauke da shi daga kan alamta da kaifa zuwa nasi, babu abin da wannan gurin bai kunsa ba. Sauran surorin da baka haddace ba, to duk abubuwan da suke ɗauke da shi, shi har ma kana da su da dafi sauran surorin alkur'ani ba su kunshe shi ba. Kana da qul huwallahu ahad, ita ce take da tataccen tauhidi. An gane? Da ce da zaka samu wanda zai haddace daga nan zuwa nasi kuma ya aikata alkur'anin iyayen da ya san shi ɗin nan, ce wallahi tallahi duk irin bala'in da ake ciki, in yazo ce ya daga dan yatsa ce, Allah ka ɗauke mana wannan bala'in, nan take Allah zai yaye shi, saboda ƙarfin kusancinsa ga Allah. Kuma wallahi wannan maganganu ne da wanda ya kyautu sai mutum ya aikata zai ga abin da fiye da haka. To alƙur'ani hujja ne naka, tunda annabi na gaya mana ran gobe kiyama idan an zo an yi hisabi, akwai wanda aikinsa ya zame masa matsala bai kai shi ba. To alƙur'ani zai zo, idan ma'abucin alƙur'ani ne a nan, wallahi ɗan uwa daga karatun alƙur'ani. To shine alƙur'ani zai zo ya gaya wa Allah, Ubangiji, na hana shi bacci da daddare. Sai Allah sai ya ce da shi, to a lokaci kaza yayi kaza yayi kaza. Alƙur'ani sai sake dawowa, Ubangiji, na hana shi da abokani, ni kada yake karanta.
Sake to ƙarshe dai har Alƙur'ani sai Allah ya ce in gona baka cetonsa. Ya ƙwace mai amma wace ya kwaci ma'abocinsa. Don haka wallahi a dinga karanta dare da rana, kuma ana karantawar a dinga ƙoƙarin aiki da shi, shine sirrinsa. Amma kan mutum yana karanta baya aiki da shi, to Annabi ya ce mana au alaika ko hujja ne akan ka, wanda ka sani muraran kiri-kiri Allah ya haramta, kuma kai ne jagoran aikata. Allah subhanahu wata'ala ya halasta, kai ne jagoran ƙoƙarin canza akalar abin zuwa ga san zuciyanka. To wannan kuma Alƙur'ani zai zama to hujja ne wanda ko da mutum ya yi ƙoƙarin tsira, to Allah zai dawo, Alƙur'ani zai ce da shi, Ubangiji, wannan bawan naka ga abin da ya ga abin da ya ga abin da ya, kuma daga bisani ya danna mai shi cikin gidan wuta. Allah ya kare. Yasa aka ce dukkanin al'umma, dukkan al'umma, sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana ceton sa ran gobe kiyama. Mutum biyu ne kadai ba sa fita. Mutum biyu ne kadai ba sa fita. Shine na farko wanda Alƙur'ani ya daure. Wanda Alƙur'ani ko ya daure shi shine wanda ya sani kirikiri Alƙur'ani ya ce a yi, har ma bayan ya sani wani ya zo ya ƙara tuna masa, sai shi kirikiri ya sa son zuciyarsa a gaba ya ƙi. Kaga wannan inda ya je wa Allah da wannan, to wallahi tallahi ya haɗu da matsala babba, to baya fita. Sannan na biyunsu shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shafa'ati yawmal qiyamati haqqun lam yakun min ahliha man lam yu'min wa lam yu'min biha. Yace ceto na ran gobe kiyama gaskiya ne, amma fa duk wanda bai imani da zan yi ceton baran gobe kiyama ba zai kasance da. To idan mutum tun a nan ya bai yadda ma annabin zai, to ba zai ba shi ga cikin wannan ceton ba. To su biyun nan ba sa fita. An gane? Allah shi ke ce kullun nasu. Annabi ya ce dukkan mutane ya gadu sukan waye gari, ko yau wannan karatun har yanzu yana nan, ko a yau ɗin nan a halin da muka waye gari, wallahi a ɗayan wannan abubuwan guda uku za mu ji wasu sun kasance a ciki. To akan waye gari fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda yake siyarwa da Allah ransa. Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum, da Allah yake gaya mana, ya siyarwa da komai nasa. Ma'ana akwai wanda ya wuya waye gari kusancinsa ga Allah ya ƙara ƙaruwa. An fahimta? Biyayyen shi ga Allah subhanahu wata'ala ta lungu, kyautatawarsa ga bayan Allah ya ƙaru, haƙurinsa ya ƙaru, komai na zuciyarsa yana a ruhinsa zai dinga jin zuciyarsa ma ta dinga nuna masa cewa haƙiƙa yanzu abubuwansa ko a yau ɗin nan ko wanda sun tsinci kansa a irin wannan yanayi. Ko da mu ba mu sani ba, tunda Annabi ya faɗa, kuma abin baya bai taɓa faɗin magana ta tashi ba. An gane? To mutiku hakim. Sannan kuma akwai wanda daga jiya abin da ya baya miyagun ayyukansa suna ta ƙaruwa, amma a iya yau ɗin nan Allah ya saka wa zuciyarsa ruwan imani, sai ji ya tuba ya daina, to ya yanto kansa daga shiga azabar Allah. Musulmi ne shi, ba kafiri. Sai tuba ya daina, ya dawo wa Allah subhanahu wataala. Aw mubiquha. Sannan kuma a yau ɗin nan ko kuma wanda yake halakar da kansa, shine gangara ta zuwa ga halaka. Mubiquha ne wanda yake halaka. To a yau ɗin nan akwai wanda nisa Annabi yake gaya mana mu kiyaye kalamu. Daga cikin irin wannan kalaman shine kada mutum ya sake ya dinga jifan wata ko wani da kalmar zina. Annabi na gaya mana ku kiyaye ita ta nubu sab'a mubiqat, ku nisanci abubuwa guda bakwai wanda suke gangarar da mutum zuwa fushin Allah subhanahu wataala. Daga ciki sai ce jifan mace muhsina, ma'ana matar da ba ta zina ce, ai wacce mazinaciya ce. To tabbas a irin waɗannan zantukan da yiwuwa watakila a yau ɗin nan wani ya gaya wani ko kuma wani ya gaya wata, ya faɗa ba idanta, kaga babban magana ce. Ko kuma mutum ya mutum kasafin da zai zama to wannan kasafin a gaban Ubangiji, to sai an masa hisabin da zai zama to ko da zai shiga aljanna sai ya shiga hukuma. To don haka Annabi ya gaya mana idan gari ya waye, kullum mutane suna waye gari ne a ɗayan abu guda uku. Na farko akwai wanda yake ƙara kusantar da Allah, yake ƙara kusantar Allah subhanahu wataala cikin dukkan ayyukansa, shine wanda yake siyarwa da Allah ransa. Sannan kuma akwai wanda yake ‘yanto kansa daga shiga azabar Allah. Sannan kuma akwai wanda yake halakar da kansa ya fada cikin azabar Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin rawahu Muslim, Muslim ne rawaito shi. Alhamdulillah.
Al-hadith salis wal 20, hadisi na 23, an Abi Malik, an karɓo daga Abi Malik al-Ash'ari, dan Ash'ariyya, al-Harith bin Asim, shine Harith dan Asim, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, at-tuhuru shatrul iman, tsarki yankin imani. Alhamdulillah tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah tana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani, faɗin subhanallahi da alhamdulillahi su biyu sukan cika. Aw tamla'u ma baina samai wal ardi, ko kuma sukan cika tsakanin sammai da ƙasai. In aka ce ma na kira ce, suna cika abin da ke tsakanin sararin sammai da ƙasai duka. Wannan ƙasar da muke takawa ita ce ƙasa ta lissafi za mu ce ce ƙasa ta ɗaya ko? An aka yi ƙasar ta biyu har zuwa ta bakwai, to kowace ƙasa tsakanin ‘yar uwarta nisan da yake tsakanin mu da sama, to haka Allah subhanahu wataala ya ajiye ta. To abin da ke tsakanin wannan ƙasar da sama, in ka faɗi kalmar nan guda biyu, to ladan yana cike su kam makil, ya cika su ɗaya, ta biyu, ta zuwa ta bakwai, haka ita ma ƙasa. Haka Allah subhanahu wataala yake. Na haka bawan Allah ba inda yake yin asara sai idan shi ya zaɓar wa kansa. Kawai ka zauna ka ce subhanallah walhamdulillah, ai ina jin yafi maka ka je ka dinga firar wasu ko firan ƙwallo. Yafi, yafi, saboda wancan firan ƙwallon ba abin da zaka amfana da shi. Na sai ce wasalatu nuru, ita sallah haske ce, haske ce. Wa sadaqatu burhanu, sadaka kuma hujja ce. Wa sabru diya'u, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatul lak, alqur'ani hujja ne naka wanda zai jagorance ka zuwa aljanna. Aw hujjatun alaik, ko kuma hujja ne a kanka wanda zai danna mutum gidan wuta. Allah ya kare mu. Kullun nasu, dukkan mutane, ya gadu, sukan wayi gari ne, fa ba'i'un nafsahu, akwai wanda yake siyarwa da Allah ransa, fa mu'tiquha, akwai wanda yake yanto kansa daga shiga azabar Allah, aw mubiquha, akwai wanda yake gangarar da kansa zuwa ga fushin Allah subhanahu wataala, ma'ana wanda yake halakar da kansa. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. A ɗan tunatarwa da zan mana, duk da cewa an tsinci kai a yanayi na shubha, akwai azumin da ake na nasu Sha'aban, shine 15 ga watan Sha'aban. Muna kyauta zaton wataƙila ya kasance gobe ne, 15 ga watan Sha'aban. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaita da yin qiyamul layli a daren nisfu Sha'aban da kuma wayar gari da yin azumi. Yana cewa da mu duk da wannan fadailul a'mal ne, hadisan da suke magana a kansa hadisai ne wanda yake malamai sun yi maganganu a kansu gurin rauninsu. To ala ayyi halin, malamai sun yi haɗu akan in dai aiki ne na fadailul a'mali, to ya halasta a yi aiki da hadisi da'ifi ma, a yi aiki da hadisi da'ifi don kwaɗaitarwa mutane su yi aiki managarci. An ce Allah subhanahu wa ta'ala yana ‘yanta bayi da yawa a wannan daren. Don haka kada ka bari wannan daren ya wuce maka a arha. Ka tashi cikin daren nan kai ta addu'o'i. Ga wanda zai iya karanta Alƙur'ani, ana so bayan sallar magriban nan mutum ya karanta suratul Yasin kafa uku. Duk kafa ɗaya sai ka gaya wa Allah buƙatarka. Duk kafa ɗaya ka gaya Allah buƙatarka, duk kafa ɗaya ka gaya Allah buƙatarka. Sannan bayan haka idan dare ya yi, mutum ya tashi ya sallah ko da raka'a uku ce ta nafila, ya gaya wa Allah bukatunsa, don wannan daren Allah baya mai da addu'an wanda ya roƙa. Duk abin da ka roƙa Allah na amsa. Shubuhan da ta shigo shine azumin da za a waye gari gobe Juma'a, saboda hadisin Sayyidatuna Juwairiya ko Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gurinta, sai yake cewa da ita ranar Juma'a ne, sai yake tambaye ta shi ya take cewa da shi, ya Rasulullah, ina yin azumi. Sai ce da ita, asumtul ams, shin kin yi azumi jiya? Ma'ana jiya Alhamis kin yi? Qalat la, ita ce a'a, ban yi azumi. Sai ce da ita, a turidina gadan, shin kina so gobe ma zaki? Sai ta ce da shi, a'a, ba zan yi ba. Sai ce da ita, to ki karya shi.
Saboda ba a keɓantar ranar Juma'a da yin azumi. To wannan wata ƙadiyya ce ta zo, ba an keɓance ni da ranar da yin azumin ba ne ba, a wata ƙadiyya ce wacce ta biyo, kuma gashi an dace ranar Juma'a ne. Ba laifi ba ne dan mutum yayi, ba laifi ba ne ne dan yayi, ya halasta. Bismillah, wanda Allah ya hore wa samu yayi, wanda kuma yake ganin ba zai iya ba, to Allah ya hada mu cikin lada. Allah ya karɓi dukkan ibadu. Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Akwai guraren da suke fuskantar matsaloli, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya yi musu. Wallahi tallahi yan uwa, wa'annan abin da ke faruwa, da zo muke magana da wani da abin da yake faruwa a yankin su kan masu kai musu hari. To abin da na fahimta, su kansu masu yin wannan aikin, wallahi tallahi su ma baban an yi addu'a ne, saboda suna cikin bala'i. Na farko sun shiga bala'in da ba za su iya fita kansu. Sun shiga suna kashe, suna kama ɗan uwansu, su kashe wasu, su karɓi kuɗi a gurin wayansu, su sake su. To su kakin kansu su ma an kidnapping ɗinsu, su kakin kansu ta inda ba su sani ba, saboda idan ka fara wannan harkar, da farko baka isa ka fita ba, kana fita za su kashe ka, kana bari su kashe ka, dole ne ka mutu. Kaga kenan shin shi yake yin kidnapping ko kuma shi yake kidnapping ɗinsa? An gane? Shi ne ake kidnapping ko shi ya kidnapping? To su ma kansu suna neman addu'an Allah ya yi musu, kuma Allah ya fitar da su daga cikin wannan bala'i. Wasu mutane ne suke biyan buƙata da su, Allah ya sa su gane su daina shiga, su tuba su daina. Su masu saka su su tuba su daina. Ba mun farin ciki ba ne ba a ce gashi dan uwanka yana cikin wannan hali, ko mai aikatawa ko wanda ake aikatawa, ba za ka yi farin cikin haka ba. To kada ka yi fatan abin ya faru da wani ka ji daɗi. Ba ɗabi'an mumini ba ce. Al-mu'minu lil mu'mini kal bunyan, ko haka annabi ya gaya mana, ba ɗabi'an mumini ba ce. Masu yi, Allah ya shigatar da su su daina. Kuma wanda bala'in ya faɗa musu, Ubangiji muna roƙonka Allah, wanda suke hannu Allah ka kuɓutar da su, Allah ka kuɓutar da su salim alim ba tare da an biya ko sisin su ba. Sannan waɗanda kuma abin ya sa har sun biya, Allah ka biya musu da mafi alkhairi, Allah ka biya musu da mafi alkhairi. Wanda kuma aka rasar da su, Ubangiji Allah ka sa ya zama ya sanadiyar shi zai musu shahada. Kuma Allah ya ba su ‘yan bayan su haƙurin rashin ‘yan uwansu. Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Alhamdulillah.